Kaga da Adawa da Samudawa da Fir'auna da Ƙaruna da Hamana wa Adan wa Samuda.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم فزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Wa Ƙaruna.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
وفرعون. Allah ya ce wa Adan wa Samuda ko wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Sai Allah ya ce wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum an sabili wa kanu mustabsirin. Sai ya ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana. Allah ya ce dukansu shaytan ne ya shirya musu gadar zare. Abinda ya saka wa Adawa daban, abinda ya saka wa Samudawa daban, abinda ya saka wa Fir'auna da Hamana daban, abinda ya shirya wa Ƙaruna daban. Allah ya ce duk shedan ne ya shirya musu gadar zare. To wannan gadar zaren shine kai kuma Allah yake ce ma fala taghurrannakum ash-shaytan wala yughurrannakum billahi al-gharur. Allah ya ce karka bar shedan kai ya ruɗe ka. Jama'a muna fahimta? Mutanen Makka yana daga cikin mafi girman ni'imar da Allah ya musu, ya aiko musu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shedan ya ingiza su ta nan, ya ingiza su ta nan, ya jefa su ta nan. Ƙarshe ran da za a tafi Badar, yaƙin Badar, wallahi sai da ya shiga cikin mitin ɗin. Wa iz zayyana lahum ash-shaytan وقال لا غالب لكم اليوم من الناس.
وإذ زين لهم الشيطان وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Lokacin da kafiran Makka suka matsu, suka kai matuka, idonsu ya rufe wajen ganin sai sun ga bayan musulunci, sai sun ga bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai aka zauna ana tattaunawa yaya za a yi da al'amarin. Sai ga Iblis a wajen, ya fito musu a sifar wani mutum da suka sani, wadda in ya faɗi magana da su yi. Kamar kai ne a samu wani babban alhaji da kai da duniya sun yadda mai kuɗi ne, a ta da wata matsala ya zo ya zauna ya ce ba kuma idan sa kuɗi na a ciki, ai da ka sake jiki. Wa izayyana lahum shaytanu a amalahum. Allah ya ce ka tuna lokacin da shaydan ya ƙayatar musu da aikinsu. Wa qala, ya ce musu ko wa izayyana lahum shaytanu amalahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum. Yace a fita yaki ba komai yau, yace duk duniya in da su haɗu akan ku ba za su yi galaba akan ku ba, wa inni jarun lakum, yace ina tare da ku. Jama'a mun fahimta? Yace ina tare da ku, wa inni jarun lakum. Aka ɗunguma, aka samu ƙarfin gwiwa, ashe fitan kenan daga Makka. Shi dama bukatarsa su mutu arna. Wa inni jarun lakum falamma tara'atil fi'atani. Allah ya ce lokacin da wannan tawaga biyu, sashi ya ga sashi, ga musulmai suna kallon kafirai, ga kafirai suna kallon musulmai. Na kasa ala aqibai, sai ya sa ribas, sai Allah ya ce sai ya fara baya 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 yana fita a cikin mutane. Wakala yana cewa inni bari'un minkum, ba ni ba ku. Bayan fa ya kawo su filin yaƙi, ba ni ba ku, inni ara ma la tarawna, yace don ina ganin abin da ba kwa gani. Ka san a wannan yaƙin Allah ya sauko da su mala'ika Jibril. Shi kuma ai ya san su, ya san su mala'ika Jibril da ba yana cikin su ba.
Ya san su ko bai san su ba? To sai ga kawai mala'iku suna saukowa, mala'iku suna saukowa, mala'iku suna saukowa. Sai ce inni ara ma la tarawna. Yace ina ganin abin da ba ku gani, inni akhafu Allah, ina tsoron Allah. Jama'a mun gani? A ranan sai da aka kashe manyan kafirai jigajigai na Makka guda 70. Duk wani wadda za a nuna da yatsa a ranan aka kashe shi. Duk su Abu Jahalin a ranan suka tafi, su Utba a ranan suka tafi. Bayan kwana uku annabi ya ce a ɗebe su a zuba su a cikin qalib, wannan rijiyar Badar. Duk wadda aka ɗauko gawansa za a jefa a cikin rijiyar. Sai annabi ya ce hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Annabi sai ya ce kun samu abin da Ubangijinku ya muku alkawari in kun mutu akan kafirci? Annabi ya ce mu dai mun samu abin da Allah ya mana alkawari. Duk wanda aka ɗauko gawansa za a jefa. Annabi sai ya ce yaya ka gamu da sakamakon fada da musulunci? Umar ya ce ya Rasulallah, ya kake magana da gawarwaki? Annabi ya ce barni ma antum bi asma lima aqulu lakum. Annabi ya ce ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, suna ji, suna ji. Ya kai su ya baro su ko bai kai su ba? Ya kai su. To malam, in ba kasada ba da batan basira, ya za ka je ka kwana da karuwa a hotel? Ka san me zai faru da daddare? Yanzu aka ce a wannan daren shine daren ka na ƙarshe a duniya. Ka yi lissafi wa kanka? Ka yi lissafi? Ba a taɓa mutuwa a hotel ɗin da karuwai ba ne? Yana faruwa, balle ka ce a'a baya faruwa. Kai baka tunanin kar wannan ya zama shine kasadar ƙarshe da za ka yi a rayuwarka. To haka al'ummomi daban-daban, shaidan fa da ya addabi annabi Adam, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ƙarshe Allah ya ce wa
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Sai da ya rantse da Allah ma annabi Adam da Hawwa, ya ce wallahi nasiha nake muku. Sai da suka ci itaciyan sai suka gane ashe ba nasiha ba ne. Jama'a mun fahimta? To shine fala ya gurrannakum billahi al-gharur. Allah ce kar ku bari ya ruɗe ku, kar ku bari ya ruɗe ku. Kuma na daga cikin alamar ka ruɗu, ka ruɗu, kai ka gane kai ruɗaɗɗe ne ya ruɗe ka, shine ka fara ganin wani abun da ka san wannan abun sabon Allah ne, ka fara jin wannan abun na burge ka, to alamar ka ruɗu ne, alamar tarkon ta kama ka. Ka ga wani abu da kai ka san Allah ya hana, ka san Allah ya hana, amma kana son abin, abin yana burge ka, to ka kamu. Jama'a mun fahimta?